Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Yau darasin mu ne yau zan nuna muku yadda mutum zai buɗe YouTube channel. To amma ba komai ba ne illa a wannan bidiyon namu ba za mu fara ci gaba da bayanan mu ba sai mun gaya muku wasu sharaɗai na YouTube kafin a ci gaba da nuna muku wayannan abubuwa. Darasin mu na yau shine za mu nuna muku kafin ka fara tunanin buɗe YouTube channel sai ka zauna ka yi tunani. Ka ce yau me nake so zan buɗe, a me nake so na fara yin harka akan YouTube channel ita. Tunda kaga wasu kawai idan suka shiga YouTube sai su dinga ɗauko bidiyon wannan su sa, su ɗauko bidiyon wannan su saka, wanda kuma ba haka ba ne haka tsari na YouTube. Kowa ana so yanda mutanen mu suke da ƙwaƙwalwa suke da basira, ana so kowa ya zauna ya kirkiri wani abu wanda idan ya saka mutane za su dinga kalla. To wannan bidiyon namu yau abin da kawai za mu sanar da ku, kowa ya je yi lissafi ya yi tunani wani abu ya kamata ya dinka yi a YouTube wanda za a dinga kalla. Idan yau ka ga dama za ka iya cewa za ka iya yin irin bidiyon da muke yi na koyar da ku abubuwa, za ka iya yin abubuwa na kan cewa harkar al'ada a garinku, misali wani dan wani bikin suna ko bikin wani abu, za ka iya cewa za ka iya yin haka, za ka iya yin wani abu na gargajiya, za ka iya yin harkoki na tambayoyi da dai sauran wasu abubuwa da dai za su wayarwa da mutane kai. Tunda mutane idan ka kula, mutanen mu kamar mutane da suke cikin Afirka har yanzu ba su san meye daɗin YouTube ba. To kuma ba komai ba ne rashin sanin daɗin ta shine rashin baka da kan cewa tsayayye wanda zai nuna maka me ya kamata ka yi a YouTube. Ka tsaya ka fahimci me za ka yi kan cewa yau a YouTube ita yana so zan kirkiri abin da ba a yi a YouTube, ko kuma ka gano wani bature yana yin wani abu a ƙasashen waje na turanci, sai ka ce to tunda a ƙasar mu misali a Afirka wasu ba sa yin irin wannan abubuwan, bari in zo in dawo da shi, in dawo da shi a dinga yin irin na yaran mu. To haka yanzu idan ka dubi irin bidiyon da muke na tutorial, idan ka shiga akwai mutane da suke yin na turanci da wasu abubuwa. Sai yau muka ce mu kuma bari mu zo yau za mu yi wani wanda mutanen mu za su dinga kallo, muka zo muna yin sa da yaren Hausa. Kuma gashi Allah yanda ya taimake mu sai mutanen Hausawan suna ta kallon mana bidiyon nan namu, ana ta kallo, ana ta kallo, muna jin daɗin yadda kuke mana wa'annan abubuwan. To kai ma yanzu muna so kowanne daga cikin mutanen da ya subscribe channel ɗinmu ya je ya samo basira, ya ce yau zan yi bidiyo akan abu kaza. Zai yi tunani, idan ya yi tunani a bidiyon mu na gaba kuma za mu ɗora ku akan abu na biyu. Tunda yanzu mun fahimtar da ku kan cewa kowa ya samu basira me ya kamata ya yi. A bidiyo na gaba sai nuna muku abu na biyu kuma da za a fara yi, sai a shiga cikin aiki gadan-gadan. To amma ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa yanda abubuwan da za mu koyar ba za su dinga wuce ku ba. Wannan shawara ce ta farko da na fara baku ga mutanen subscribers ina. Yau ta kai ta kawo wata na biyu da buɗe YouTube channel ita, amma yau Allah da ikonsa na kusan kaiwa subscribers 8,000. Ina godiya kuma Allah ya saka da alheri. Sannan kuma ina da views akan channel ita, views wajen 153,000 an kalli bidiyoyi na. To idan kai ma ka je ka yi wannan tunanin ka gano wace basira ya kamata ka yi wanda mutanen ku za su dinga kalla, ko kuma mutanen mu gaba ɗaya ma dai a faɗin duniya za ka iya yi. Idan turanci ka fi iyawa za ka iya yi da turanci, sai ka fito da abin da ba a yin sa. Sai ka ga ka fara gogayya da manyan channels waɗanda suke saka bidiyo, kai ma yau an ce yau an san ka. Daga cikin manyan channels da za ku duba akwai irin su Mubaraki TV da suka zo suka yi mana irin, muka fara irin waɗannan abubuwan da su. Akwai KK Tech Tube, su ma duk suna yin irin waɗannan tutorial ɗin da muke yi. Akwai su Kwara Tech, akwai su Hikima TV, akwai su ga sunan su wani kala-kala dai channels dai daban-daban wanda idan ka je ka duba zaka ga duk abubuwan da nake fafaɗa, manya-manyan channels waɗanda su ma basirarsu suka fara yi, sannan sai suka fara nuna wa mutanenmu aka fara kallo. To kai ma ka je ka zauna ka yi tunanin me ya kamata ka yi, sannan sai ka zo sai mu ɗora muku darasi na biyu. Na gode.